Ƙanana har da jarirai da tsofaffi. Gwamnatin Buhari sun yi kisan kiyashi a Zaria. Sannan wannan bai ishe su ba, sun ji anguwan da malam yake, nan ma ya zamo suka killace anguwan nan, sun kashe ɗaurukan almajiran malam, har ma da mutanen anguwa an kashe. Duka wannan babu wani takamaiman laifi na fari ballantana na baki. Sun kashe mutane, sun kashe 'ya'yan malam, sun kashe yar malam wacce ta haura shekara 70. Ta zo ne kawai ta ce a batta ta yi bankwana da ɗan uwanta, amma za su kashe shi. Suka ce ita ma ba za su batta ba. Suka wurga ta wani ɗaki da ita da wata mata, aka suka cinna wuta a ɗakin nan. Tana cewa za ku kashe mu da rai, haka wuta ya kashe wannan gyatuma ɗin ya shekara 70. Yar malam ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shaƙiƙiyarsa ce. Suka wuce nan sun kashe 'ya'yan malam guda uku. Daman Jonathan sun ya kashe 'ya'yan malam guda uku, shi ma Buhari ya sake kashe 'ya'yan malam guda uku a gaban malam ɗin. Sannan suka buɗe wuta ga mai ɗakin malam, sun mata harbi na wanda ba zai wuce ta rayu ba. Haka shi ma malam sun masa harbin da ba zai rayu ba, har ma ƙwayan idansa ya fito ya faɗi, shi ya ɗauka da hannunsa ya mai da ƙwayan idanun nan. Har ma suna murna ana cewa an kashe an kashe shi'a, ba shi'a ba kayanta. Aka samu gauga'u jahilai da malamansu suka dinga murna, wayansu har walima suka rinka yi, an kashe shi'a, an kashe 'yan shi'a. To sai gashi da yake Allah ba azzalimi ba ne, daman idan zalunci ya bayyana ka goyi bayan azzalimi ko ka yarda da zaluncin da aka yi, to kai ma sunanka azzalimi. Sai gashi ba a je ko ina ba, Buharin da ya zalunce mu kuma shi yake zaluntan kowa da kowa a ƙasa. Yau kowa yana ji a jika. Buharin da ya kashe mu, yanzu a gwamnatinsa ne aka samu 'yan kidnappers. Ba wanda ya san adadin mutane da aka kashe a Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna da sauran garuka. Ba wanda ya san adadin mutane da 'yan Boko Haram suka kashe. Buharin da ya mana kisan kiyashi, to sai gashi su ma a gwamnatinsa ana tada garuka ne da ƙauyuka, har ya kai ga yanzu ana ma kama mutane ne ana garkuwa da su. Duka wannan ba wani abu ne illa sakamakon al'umman musulmi a wannan ƙasa sun yi murna, sun goyi bayan zaluncin da Buhari ya yi mana. Mu ko muka yi ta addu'a, kuma ba za mu gushe ba, za mu yi ta addu'a akan Buhari da dukkan wanda suke da hannu. Allah ta'ala ya isar mana. Kuma duk lokacin da muka samu dama za mu rama insha Allah. Za mu rama ko a nan duniya ko a lahira insha Allah. Ba mu yafe ba, ba za mu yafe ba insha Allah. Akwai ranar fansa insha Allah. Da haka ba mu gushe ba mana addu'a akan wannan jabbere azzalimi maƙetaci. Kuma insha Allah daga nan duniya duk wanda yake da hannu a wannan al'amari zai ga ƙarshensa. Muna fata Allah ta'ala ya ɗaukar mana fansa a kawo kansu. Muna fata Allah ta'ala kamar yadda ya nuna musu ikon shi cewa mutuwa da rayuwa na hannun shi ne, ya rayar da malam da mai ɗakinsa da ma sauran 'yan uwa da suka rayu wanda an ɗauka sun ma cika. Ko a nan kaga an ɗauka Malam Sa'idu da Aliyu ɗana, an ɗauka ma sun mutu, an kashe su. Amma kaga cikin iko Allah da yake da sauran kwanansu suna nan. To akwai 'yan uwa da yawa wanda yake an ɗauka an kashe su sai zamo suna nan. Wayansu an ƙona su ma da wuta, amma Allah ya wanzar da rayuwarsu. Duk wannan aya ce da Allah ya nuna ma wannan al'umma ne cewa duk komai tsanani, ko ana ha maza ha mata, Allah ya hukunta za ka rayu, to babu wani abin da zai iya raba ka da rayuwanka sai in ajalinka ya yi. In ajalinka bai yi ba, to ba wani abin, ba wani wanda ya isa ya raba ka da ranka. To kuma su da suka yi kisa din, tun daga Buhari, Buratai da sauran mukarrabansu, su ko ka sheka ne ko wane ko ka sheka ne ko da sauransu. To su kuma muna ce musu in mutuwa ta zo musu su siki mutuwa mu gani. Da wanda ya kisa da wanda aka kashe duk za a koma zuwa ga Allah, domin makoman ga baki ɗaya zuwa ga Allah ne.
To kuma in ma a nan duniya ba ku ga sakamako ba, to a lahira akwai sakamako, kuma sakamakon lahira ya fi mana nan duniya. To muna fatan Allah ya ninka muku azaba da musiba a duniya da lahira. Shi yasa kullum addu'armu, duk wanda ya zalunci malam, ya kashe mana 'yan uwa, in saboda wani abin duniya ne yayi, to Allah ya haramta masa jin daɗin duniya da lahira. Abin da yake nema Allah ya haramta mishi. In saboda wani matsayi ne yake so, to Allah ya haramta mishi wannan matsayi ɗin. Muna addu'a duk wanda yake so ya ga bayan malam, Allah ya nuna malam bayansa. Duk wanda yake so ya ga ƙasƙancin malam, Allah ya nuna malam ƙasƙancinsa. Duk wanda yake so ya ga wulaƙantar malam, Allah ya nuna malam wulaƙantansa. Haka kuma duk wanda yake so ya ga wargajewan wannan da'awa, Allah ya nuna mana wargajewansa. Wannan da'awa insha Allahu sai ta kawar da zalunci da azzalumai na wannan ƙasa. Ko ba daɗe ko ba jima, addinin Allah Musulunci shine zai iko da wannan ƙasa. Ba ma wannan Nigeria ba, duniya sai an waye gari kalmatu la ta zama hiyar uliya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.